أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد الحاج الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 4 ga watan Jumada Athani, hijiran manzon Allah annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1444, ya yi daidai da 28 ga watan Disamba, watan 12, miladiyar annabi Isa alaihi salam 2022. Laraba rana ce da muke karatun littafin Ashifa bi ta'rifi huquqi sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna cikin fasali na 24. Rana ita yau mun yi fara shi, mun yi karatu ɗaya a ciki, shine al-faslur rabi wal 20, ma utila alaihi min al-ghaibi wa ma yakun. Fasali da yake magana cikin abubuwa da Allah madaukakin sarki ya sanar da shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na gaibu. Rana ita yau mun yi bayani daidai gwargwado akan menene gaibu kuma me ake kira da gaib, har ma da rabe-raben magabata cikin ma'anan gaibu ɗin, ma'ana cikin ma'anan abin da yake ɓoyayyen abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bar ma kansa sani, kuma ya zaɓi cikin annabawa ya sanar da wanda ya so. Mun kwana akan hadisi iftiraqil umma, hadithu iftiraqil umma. Mun kwana akan hadisi da yake magana akan rabuwan al'umma, hadisi da yake magana akan al'umman annabi sallallahu alaihi wasallam za ta rabu zuwa kaso 23. A hadisin Imamu Tirmidhi da Imamu Ahmad da Imamu Hakim na Naisaburi da sauran malamai. Har yanzu muna yana cikin zana abubuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya maganan su wanda suke na ghaib. Yace daga ciki za mu tashi kenan, wa annaha satakuna lahum anmatun, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da labari annaha, wannan al'umar tashi, satakuna lahum anmatun, waɗansu anmat, ma'ana mutane za su kasance anmatun tare da wasu shimfiɗoɗi, jam'u na matsin ko abinda ake nufi da anmat shine kalaluwan shimfiɗu na alfarma. Cewa yana daga cikin alamomin tashin alkiyama ko alamomin ƙarshen zamani, Allah Maɗaukakin sarki a ƙarshen zamani zai buɗa wa al'umma, za ta samu buɗin da hatta shimfiɗu da kujerun shimfiɗu za a dawo ana alfahari da su. Afwan. Assalamu alaikum. Na mulana. Na mulana. Wannan su zo. Bashi. Ah, wa yake da mota? Ina Alhaji Aminu Bichi. To shi kan da ina zuwa. Manzala sallallahu alaihi ya ba da labarin wa annaha satakuna lahum anmatun, cewa waɗansu shimfiɗu za su kasance, ma'ana mutane masu ɗaukan alfahari a mai da wato har ababen shimfiɗu da kujeru da sauransu, kamar dai abin halin da ake ciki a wannan zamani. Idan mun karanta za mu gani cewa zamunan baya tun daga Tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har ka zo zamanin khulafa, zaka samu cewa a yawanci ana rayuwa ne a yanayin shimfiɗu ba kalan wanda muke rayuwa yanzu ba. Ka samu ma cewa ana ma rayuwa mafi yawa rayuwa a ƙasa ne, kamar masallatai ba za ka ga masallaci da shimfiɗa ba, ana ibada akan abin da bai wuce wato turɓaya yashi kawai ba. Haka ake rayuwa. Wasu har gidajensu ma babu shimfiɗu, wataƙila inda shimfiɗa bai wuce iya inda za a kwanta ko iya inda za a ɗan wurare dai haka taƙaitattu. To amma kullun zamani yana nisa, rayuwa tana ƙara faɗi, wadata tana ƙara wadatuwa, duniya tana ƙara faɗi a hannun mutane. Wa yagadu ahaduhum fi hullatin wa yaruhu fi ukhra. Yace har za ta kai a ƙarshen zamani al'umma mutum zai wayi gari, ɗaya daga cikin su zai wayi gari fi hullatin, a cikin wani ado, ma'ana wasu kayan ado. Abinda ake ce mahulla shine tufafi, riga da wando, ko izar da wato zani da riga, ma'ana dai tufafi guda biyu wanda za a sa ƙasa da wanda za a sa a sama, kamar ka ce riga da wando ko zani da riga ko wani abu makamanci. To amma shi ma ba a kiran shi hulla sai in sabo ne. Ana kiran tufafi wanda ya zama sabo, idan tufafi ya zama sabo kuma ya zama guda biyu shine ake kiran shi hulla, ma'ana kayan sabon kaya amma wanda aka yi ado da shi. Yace to za su wayi gari cikin kaya, wa yaruhu fi ukhra, sabon kaya kuma su wuni cikin wani daban. Ma'ana a rana mutum zai iya canza kaya sau biyu saboda wadatar kayan. A lokacin da a zamunan baya wanda suka fi kowa tsoron Allah da kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, za ka samu tufafi ɗaiɗai ake da shi, ba kowa yake da tufa biyu ba, sai ɗai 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 cikin sahabbai. To amma kullum zamani yana tahowa, yanzu sai ka samu musulmi yana da riga 100 kaza ko 100 da kaza ko wani abu makamanci. Kuma a hakan ma za ka samu ko ya yake da yawan riguna, akwai wanda ya fi shi yawan riguna. Akwai wanda misali zai ɗauka wa kansa a sati, duk satin duniya sai ya yi ɗinki. Wani zai ce duk watan duniya sai ya yi ɗinki. Ga riguna nan, wani a shekara bai saka wata riga ba, wani a shekara biyu ma bai saka wata rigar ba. Saboda mene? Saboda ma manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da labari cewa ƙarshen zamani mutane za su rinka yin tufafi da yawa. Kaga mutum da safe da sabuwar riga, da yamma ka gan shi da sabuwar riga. Wa yaruhu fi ukhra wa tudau bayna yadayhi sahfatun wa turfa'u ukhra. Yace kuma har yanzu dai su wannan al'ummar tawa a ƙarshen zamani, saboda wadatar abin duniya da wadatan abinci, za a ajje farantin abinci a gaban mutum, ana ɗauke wannan ana kawo wannan, ana ɗauke wannan. Ba wai a wayi gari ba abin da za a ci ba, ko kwana uku ba abin da za a ci, ko sati ɗaya ko wata ɗaya sai dai a ci dabino a sha ruwa ba. A'a, a wannan al'ummar za ka samu komai talaucin mutum, komai talaucin mutum a wuni dai ba zai rasa abin da zai ci ba, ko da ba a gidan shi ba, ko da a gidan wani misali. To wanda kuma suke da wadata da yawa, zaka samu a ko da yaushe baka rasa abinci. Duk wanda ya rayu yake rayuwa cikin irin wanda suke rayuwar mawadata, zaka ga koyaushe cikin kawo abinci ake. A kawo kaloluwan abinci, ana gamawa da wannan an ɗauke, an jima an sake kawo abinci, an ɗauke, an jima an sake kawowa. To irin wannan duka shine wa tudau bayna yadayhi safatun wa turfa'u ukhra wa yasturuna biyutahum kama sutarul ka'aba. Yace za su rinka lulluɓe dakunan su da sutura, za su rinka sa wa dakunan su sutura, suna lulluɓe dakunan su da ado kamar yadda ake sa wa Ka'aba riga, haka za su rinka sa wa dakunan su riga. Sun maƙala akhir al-hadith, ya ce sannan sai ya faɗa a ƙarshen wannan hadisin cewa wa antumul yawma khairun minkum yawma izin, wa antum al yawma khairun minkum yawma izin. Ya gaya masahabbai cewa a kun fi su alkhairi yau, halin da kuke ciki kun fi su alkhairi akan wancan zamanin nasu. Ma'ana zamanin da kuke ciki na halin babu da halin mutum zai wayi gari watakila wuni guda ba abin da zai ci, wani zai yi kwana biyu, kwana uku, kwana kaza kafin ya samu abin da zai ci, yana fama da riga guda ɗaya, amma kuma ga imani makare cike a ƙirjin shi, ga imani, ga bin Allah subhanahu wa ta'ala, Ga kusanci da Allah, ga soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa annahum idza mashaw mutaita. Manzon Allah sai ce sannan kuma zaka samu wannan zamanin, mutanen wannan zamanin, idza mashaw, in za su tafiya, zaka same su mutaita'un, suna tafiya cikin girman kai da alfahari da wato da nuna isa. Wannan da Allah yake faɗin wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tabluga al jibala tula kullu dhalika kana sayyi'atan, aw taqra'a sayyi'uhu inda rabbika makruha. Wa khadabatuhum banatu Faris war Rum radda Allahu ba'sahum bainahum wa sallata shirarahum ala khiyarihim wa qitalihim at-turka wal khadra war ruma wa dhaha. To haka dai ya ce khadabatuhum banatu Farisa war Rum radda Allahu ba'sahum bainahum. Za a wayi gari ƴaƴan Farisa da ƴaƴan Rum, bayan an yaƙi Rum ɗin ta ƙare, Farisan ta ƙare, zai zama ƴaƴansu su suke masu hidima. Allah Maɗaukakin sarki ya maida ba'asin, wato ya maida yaƙinsu akan kawunansu, su mutanen Turku da wato mutanen Rum da Farisa kenan. Allah Maɗaukakin sarki zai sallada ashararansu akan zaɓaɓɓun cikinsu, wato zai zama ashirarai su suke shugabantar mutane nagari. Ashararan al'umma, jahilan al'umma, fasikai cikin al'umma, mutanen banza ba masu ɗabi'a nagartacciya ba, zai zama su suke da faɗa a ji, su suke da mulki, su suke da iko, su suke da hukunci. Duka wannan matsala sassan yayi nuni cewa yana daga alamomin tashin alkiyama. Wa dhahaba Kisra wa Farisa hatta la Kisra wala Farisa ba'da. Sannan manzala sallallahu alaihi yayi maganan cewa har yanzu daga cikin alamomin tashin alkiyama ya ba da labarin tafiyan Kisra da Farisa, ko kuma ka ce daga cikin alamomin da suke nuna ƙarshen zamani, ko ka ce abin da yake nuna a alamomin annabtarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine rushewar mulkin Kisra da mulkin Farisa. Hatta la takuna, hatta la Kisra wala Farisa ba'da, har sai an wayi gari duka wannan daular tasu ta rushe, ba wata daula kuma da suna daular Farisa, ba wata daula da suna daular Kisra. Wa dhahaba Qaisar hatta la Qaisara ba'da, da tafiyan Qaisar ya zama har ya zamo babu wani Qaisar bayan shi. Wa zakara anna Ruma zatu quruni ila akhir ad-dahr, ya ce sannan ya ba da labari cewa Rum, ya ambaci cewa Rum za ta kasance ma'abociyar ƙarni bayan ƙarni. Idan wannan mulkin ya faɗi, wani mulkin za su sake kafa wata daular ila akhir dahar, har zuwa ƙarshen rushewar daular su baki ɗaya, zuwa ƙarshen zamani. Wa bi dhahabil amsali fal amsali minan nasi, sannan kuma da tafiyar mutane nagari bayan su waɗansu wanda ba su kai su nagarta ba, su za su maye gurbin su da su ma in waɗannan sun ƙare nasu sun tafi, wanda ba su kai su nagarta ba za su sake maye gurbin su. Wata ƙarubu zaman, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labari da taqarubuz zaman, wato kusantowar zamani, yadda zamani zai matse kwana, kamar yadda yake faɗa a wani hadisi ko Imam Tirmidhi ya rawaita cewa kwana ɗaya zai zama kamar awa ɗaya, sati guda zai zama kamar kwana, wata guda zai zama kamar sati, shekara za ta zama kamar wata ɗaya. Irin saurin yadda juyawan zamani, da gari ya waye kafin ka ankara, kafin ka yi wasu abubuwa da yawa, a rana ta faɗi, dare ya yi, da dare ya yi kafin ka ankara, kafin ka yi wasu abubuwa da dama, gari ya waye. Yadda saurin wayewar gari da saurin faɗuwar rana, yadda zamani zai riƙa sauri. Wasu ka ce wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi yake ishara da taqarubuz zaman. Wasu ka ce a taqarubuz zaman yana ishara zuwa ga rashin albarkar zamanin. Sai ka ga da abin da mutum zai iya yi cikin shekara ɗaya, albarkar wannan abin yanzu watakila a shekara 10 ma mutum ba zai iya wannan abin ba. Kaga bayin Allah wanda suka wuce a zamunan baya shekaru ɗaruruwa, ka ji malami an ce maka bai wuce shekara 40 da wani abu ba, amma in kaga aikin da yawa addinin musulunci sai kaga har yanzu irin wannan aikin ake.
Ake amfani da shi a matsayin hidiman addini. Amma sai kaga irin wanda ya kai wannan shekarun bai ma fara ko 1/10 aikin da wannan malamin ya yi. Kuma misali ko da suna layi iri ɗaya, misali a ce malaman addini, za ka ji an ce maka al'imamun Nawawi duka shekarun shi 40 da wani abu ne a duniya, amma ka duba irin hidimar da yawa addinin musulunci, ka duba irin Ibn Hajar al-Asqalani, ka duba aikin da suka yi wa addini da rubuce-rubucen da suka yi a zamanin da ga wahalar rayuwa, ga kunci na rayuwa, ga rashin abubuwa na zamani wanda suke sauƙaƙe abubuwa da wuri. Kaga in yanzu ne, kaga ai kullun duniya tana ƙara tafiya, abubuwa suna ƙara sauƙi. Yanzu zamaninmu komai da sauƙi ne. Wataƙila in yanzu ne za a yi rubutu, wataƙila tafin za a yi printing ɗin shi ko guda nawa ake so. A da kuwa malami da biro, wato da tawada da alƙalami zai zauna yana rubuta littafi, amma cikin 'yan shekaru kaɗan sai ka gan shi ya yi mujalladat, ya yi littafin da cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya rubuta wannan littafin. Ba fa wai karatun da ya yi, ilimin da ya yi har ya kai shi ya rubuta wannan littafin ake magana ba, a'a, rubuta littafin kanshi. Amma yanzu da za a ba wani shekarun da wannan malamin ya yi na rubuta littafin, iya tsawon lokacin da ya yi, wani ko karance littafin ba zai iya yi a wannan shekarun ba, a wannan lokacin. To dai kawai suka ce yana ishara zuwa ga albarkar zamanin baya, da kuma kullum ana wayar gari Allah maɗaukakin sarki yana tuɓe albarka a cikin lokuta. Allah ya albarkace mu da lokacinmu. Wa qabdul ilm, ya ce sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har yanzu yayi magana akan, har yanzu yana daga cikin alamomin tashin alkiyama, ya faɗa karɓe ilimi da Allah maɗaukakin sarki zai yi, kamar yadda yake a hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Huraira, wanda Imam Tirmidhi ya rawaici hadisin, Imam Ahmad ibn Hanbal a Musnad ya kawo hadisin, ko hadisin Abu Huraira da ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa idan Allah maɗaukakin sarki ya tashi karɓe ilimi, ba ɗauke ilimi zai yi cancak rana ɗaya daga zukata ko ƙwaƙwalan malamai ba. Yadda Allah maɗaukakin sarki zai cire ilimi shine a da rasuwar malamai. Idan malami ya rasu, sai ya zama wanda zai maye gurbin wannan malamin bai kai wannan malamin karatu ba. A haka a haka ana rage ilimi. Da wani babban malami ya rasu, idan misali in wannan malamin da ya rasu ya karanta fanni 12 na ilimi, duka ya san su, zai iya karantar da su, to sai ya zama in ya rasu, wanda zai kalifance shi ko ya yi iya ƙoƙari, wataƙila zai iya karantar da rabin abin da malamin zai iya karantarwa ne. Misali ka ce fanni 6. Shi ma wannan khalifan in ya tafi, wataƙila wanda zai khalifance shi ba zai iya karantar da sama da fanni 3 ba, in ma zai iya. To ballantana ma yanzu lalacewan zamani ta kai duk shehin da ya rasu, dama dai an riga wannan ya zama al'ada, ya riga ya shiga cikin al'adar mutane a yanzu, da shehi ya rasu, da malami ya rasu, automatically ɗansa ne halifansa. Ko ba a kula da ɗan ya yi karatu, bai yi karatu ba, ya bi tafarkin malamin, bai bi tafarkin malamin ba, ya cancanta da jagoranci, bai cancanta da jagoranci ba, ya wannan ɗauke kawai da malami ya rasu ɗansa ne khalifansa. Wannan ya kawo mafi girman dalilan rushewar zawuyoyi, mafi girman dalilan rushewar zawuyoyi da lalacewar makarantun ilimi. Kowane zaure da kake jin labarinsa shekara 30 40 baya, malami kaza ko shehuwa ne yana zaune a wannan zauren, wannan zauren a matsayin jami'ar ilimi, ana ba da fanni sama da 12 ko aƙalla fanni 12 na ilimi. Yau ka je wannan zauren ka gani, wataƙila ma wani zauren za ka je ka samu ko fanni ɗaya ba a biyawa, an daina karatun kwata-kwata. Ga kuma halifan yana nan yana khalifancin a babban riga, ko da sunan khalifanci da neman girma da neman duniya da neman duka abubuwa dai misali. To duka irin wannan manzala sasan ya faɗe shi cewa Allah ta'ala zai karɓe ilimi baki ɗaya, amma ba zai karɓe ilimi da wayar garin an zare ilimin ga malami da da jiya malami ne an waye gari yau ba malami ba. Manzala sasan ya ce ba shine karɓe ilimi ba, za a karɓe ilimi ta hanyar rasuwan malamai. In malami ya rasu, wanda zai maye gurbinsa. Kaga wannan ya dace da faɗin Allah maɗaukakin sarki, fa khalafa min ba'dihim khalfun, khalfun bi iskanil lami, khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqauna ghayya. To wannan dai duka yana ishara zuwa ga Lalacewan zamani. A ƙarshen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa za a wayi gari mutane za su riƙi jahilai a matsayin malamai, su ɗauka malamai ne, za su riƙa musu fatawa, su kuma suna ba da fatawa da jahilci. Su masu ba da fatawar sun halaka, waɗanda ake ba da fatawar kuma su ma sun halaka, sun halaka, sun halakar da waɗanda suke ba fatawa kenan. Kaga dai duka ishara zuwa ga kana iya cewa zamanin da muke ciki, to kuma da gobe da jibi zuwa gaba Allah kaɗai ya san irin lalacewar da za a faɗa. Allah maɗaukacin sarki ya sanyaya mana. Wa zuhurul fitan wal harj, ce ko manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da labarin bayyanan fitinoni wal harj da yaƙe-yaƙe. Suka ce fitinoni da manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da labaran su su ne mafiya girman fitinonin da suka faru, kamar fitinan da ta tafiyar da rayuwar Sayyidina Usman radiyallahu anhu wa arda, kamar fitinan zamanin Muawiya da jama'arsa da jama'an Sayyidina Ali, ko kace Sayyidina Ali da jama'ansa, wanda a ƙarshe shi ma Sayyidina Ali Allah madaukakin sarki ya sanya shahadar shi shi ma a hannun 'yan ta'adda. An yi fitintunu kala-kala a wannan tsakanin. Ka zo fitinan waƙi'an da ta yi dalilin shahadantar da Sayyidina Hussein, jikan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da yawan jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a lokacin Yazidu dan Muawiya. To suka ce watakila manzon Allah sallallahu alaihi yana nufin zuhurul fitan wal haraj, cewa bayyana waɗannan fitintunun wanda kuma kowanne wato bitafasil istiqlalan manzon Allah sallallahu ya ambaci kowace fitina da sunanta da waɗanda za su tayar da fitinan. Musamman ma kaga Sayyidina Husaini har inda za a shahadantar da shi, inda nan za a shahadantar da shi, har sunan wurin manzon Allah sallallahu ya faɗa. Jibril ya kawo manzon Allah sallallahu ƙasa, ƙasar wurin ya ɗebo ƙasan Karbala ko Karbala ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan ƙasan wurin Karbala ne. Manzon Allah sallallahu ya ce ina ne Karbala? Ya ce inda za a shahadantar da jikanka Husaini. Manzon Allah sallallahu ya zubda hawaye ya ce karbun wabala kenan, karbun wabala a maimakon Karbala. To haka dai a wa qala wailul lil arabi min sharrin qad tarab. Yace manzo Allah sallallahu kuma ya faɗa a wani hadisi, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Sayyida Ummu Mu'minin Zainab, yana cewa wailul lil arabi min sharrin qad iktarab. Yace wato wailun, azaba ta tabbata ga Larabawa daga wata musiba, wani sharri da yake kusanto su. Shi ma a nan da yawan malamai sun yi sharhi ƙarƙashin wannan hadisin, kaman Ibn Hajar al-Asqalani, kaman al-Imam an-Nawawi sun yi sharhi da dama ƙarƙashin wannan, suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ishara zuwa ga waɗannan fitintunu. Fitinan lokacin Sayyidina Usman wadda ta yi dalilin shahadarsa, a fitintunun lokacin khilafan Sayyidina Ali na mutanen Muawiya, a fitintunun bayyanan Shi'a, fitintunun Khawarij, fitintunun Yazidu dan Muawiya na ƙoƙarin ƙarar da ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa annahu zuyat lahu al-ardu fa uriya mashariqaha wa magharibaha. Sannan cewa zuyat lahu al-ard, manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da labari har yanzu shi ma a hadisi cewa zuyat lahu al-ardu, an masa zumin, wato an nade masa ƙasa, an mata zumin ɗinta, an masa zumin ɗinta, an tattare masa duniya baki ɗaya, ya ga mahudar rananta da mafaɗar rananta baki ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya masa zumin ɗin duniya dukanta baki ɗaya, inda ya ga mahudar rananta da mafaɗar rana. Ya kuma faɗi wa sayablugu mulka ummatihi ma zuwiya lahu minha. Ya faɗi cewa kuma Allah Maɗaukakin sarki ya masa alƙawarin mulkin al'ummarsa sai ya game ko ina da ko ina na duk inda aka nuna masa nan. An matse masa duniya, ya ga ƙarshen mahudar rana da mafaɗar rananta, kuma an nuna masa cewa al'ummarsa, mulkin al'ummarsa, al'ummar musulmi sai sun mallaki duniya duka waɗannan yankokin da aka nuna masa gwargwadon inda al'ummarsa za ta mulka. Wa kadhalika kana imtaddat fi masharik al-ardi wa magharib ma bayna al-ardi hindi aqsa al-mashriqi ila nahri Danjata. Yace kuma haka nan Daga abin da aka nuna masa cewa imtaddat fil masha za ta faɗaɗa ta miƙu zuwa ga mahudar rana da mafaɗanta, mashariqul ardi wa magharibiha, ma baina ardil hindi aqsal mashriqi ila nahar danja, tun daga farkonta, wato tun daga naharu Hind har zuwa ƙarshen mashriq, zuwa kogin Danjata, wato a sahil bahari Maghrib kenan, inda suke ce ma, wato dai ƙarshen yamma inda suke kira a baharul Maghrib, haisu la imarata wara'ahu, wanda zai zama babu wata imara, ma'ana ba wata masarauta, wata mulki bayan nan. Wazalika ma lam tamlikuhu umamun min al-umam wa lam tamtadda fil junubi wala fi shimali mithla dhalik. Yace al'umman shi ta mallaki duka waɗannan wuraren baki ɗaya, mashariqul ardi wa magharibiha, ta inda zai zama ba inda al'umman shi bata kai, bata mallaka zuwa wuraren ba, musulunci bai faɗaɗa zuwa wuraren ba a waɗannan sasanni. Wa qawluhu, to ina ga za mu kwana, to ina da wani uzuri da yake ta min yana kawowa, ba zai bani dama mu ci gaba da karatu ba. Ina ganin za mu kwana, rana ita yau sai mu tashi wa qawluhu la yazalu ahlul maghrib, duk da yana haɗu da karatun da ake ciki, to amma za mu kwana a nan, in yaso rana ita yau sai mu tashi karatun gaba. Kar mu manta dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta Imam Al-Qadi Iyad yana zana mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labaran da ya bayar na abubuwan da ba su faru ba sai daga baya za su faru, wanda ake kiransu al-akhbarul ghaibubiyat, ko kuma ma utli alaihi min al-ghuyub min al-ghaib, abubuwan da aka nuna masa na gaibi daidai gwargwado. Kamar yadda na faɗa sati da ya gabata, mun yi muqaddima daidai gwargwado akan menene gaibi da abin da kuma gaibi din ya kunsa. Har yanzu abin da ya rage ban faɗa ba shine hatsarin, ko da yake na yi ishara zuwa ga wannan rana ita yau, cewa hatsarin da yake cikin ƙarƙashin wani ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba. Hatsarin da ke ƙarƙashin wannan maganar, ina kai zaton na faɗa rana ita yau ko da ta gabata cewa magana ce mai matuƙar hatsarin gaske, wadda tana da wanda ya faɗe ta ya san me yake yi, to tana iya mai dalilin ficewa daga musulunci. Amma in ya faɗa da jahilci da rashin sani, ko ya faɗa da tunanin cewa magana ce tana da ma'ana saboda ya ji ta a bakin wani wanda yake da'awan karatu ko da'awan sunna, to kaga wannan daban. Amma in ya faɗe ta da ya san me yake faɗa, to tana iya, wato kalma ce da tana iya kai mutum zuwa ga fita ga addini, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai san gaibi ba kai tsaye. Yana daga cikin abubuwan da aka kirkire su aka sanya cikin koyarwar addini, wadda wasu suke ɗauka cewa shine da'awa, kuma suke ƙoƙarin cusa wannan cikin zukata ko ƙwaƙwalan al'ummar musulmi da sunan karantarwa. Amma da mutum ya san aka ce algaib, ma'ana abin da yake ɓoye, ya san me ake kira da gaibu, maganar ma ya tunanin shi ya zo zuwa ga annabi ya san gaibi ko annabi ya san gaibi ba, bata ma taso ba. Domin in an ce algaib, kamar yadda babban jagoran malamin yake yawan faɗa, ko Professor Ibrahim Makari, ya ce idan mutum ya zo ya ce maka annabi bai san gaibu ba, ya ce to kar ma ka ja shi zuwa ga nusus da sauransu, tambaye shi kawai in ya san me yake yi, inda ilimi ya faɗi maganan, tambaye shi menene gaibu. Zai ce maka abu na farko gaibu shine Allah. Sai ka tambaye shi, to annabi bai san Allah ba kenan kake nufi? Kaga wannan kalmar da hatsari ko babu? Mutum ya zo kawai da sunan karantarwa ya zo ya ce maka ai annabi bai san gaibu ba, Allah kaɗai ya san gaibu. Eh, Allah kaɗai ya san gaibu, gaskiya ne, amma ya sanar da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wasu gaibobin ma, ya sanar da wasu annabawan, ya sanar da wasu bayan Allah salihai, kamar yadda muke tafsilin sa satin da ya gabata. Saboda da mutum ya zo ya ce maka annabi san gaibu, sai ka ce mishi to da Allah ina so ka mun ta'arifin ma tukunna me ya gaibu, dan in gane annabi ya sani ko bai sani ba. Zai ce maka in ya san abin da yake ko gaibu na farko shine Allah. Sai ka tambaye shi, to dan Allah annabi ya san Allah ko bai san Allah ba? In ya ce maka annabi ya san Allah, ya karyata kanshi. In ya ce maka annabi bai san Allah ba, ya fice daga addini. Haka ne? Sai ka ce mishi to bayan Allah ko bayan zatin Allah subhanahu wa ta'ala ko bayan ma'arifa sanin Allah, Bayan wannan kuma me za a iya kira da gaibu? Zai ce maka shine tashin alkiyama. Wuta da aljanna duk suna cikin gaibu. Sai ka tambaye shi, annabi ya san alkiyama ko bai san alkiyama ba? Shi ma in ya san abin da yake, zai ce maka annabi ya san idan ya ba da labarin alkiyama baki ɗaya. Bal ma a hadisin da aka buɗe wannan babin, wannan fasalin da shi rana ita mun karanta ko hadisi wanda nace duka malaman hadisi ba wanda bai rawaice shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi yayi bayani, yayi tsaya a tsayuwa ɗaya, ya riƙa bayanin tun kan halicci duniya har aka halicci duniya, har zamanin da suke ciki, har ya taho har zuwa tashin alkiyama, har kiyama din, har wuta da aljanna, ba abin da ya rage bai yi bayani akai ba. Ko kuma ga hadisai nan cikin sihawu da sunan manzo sallallahu alaihi wasallama yana faɗin ya leƙa wuta ya ga ƴan wuta ga yadda ake musu azaba, ya leƙa aljanna ya ga ƴan aljanna ga yadda ake musu azaba, ya yi bayanin mahshar, ya yi bayanin tsayuwan hisa, duka dai in dai abu zai faru a kiyama ne, to ba abin da manzo sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba. So da kaga sai ka tambaye shi, manzo sallallahu alaihi wasallam ya san alkiyama ko bai san alkiyama ba? Wataƙila zai karanta maka hadisin mata sa'a ko da Jibrilu alaihi salam ya tambaye manzo sallallahu alaihi wasallama mata sa'a, ya ce mene? Mal mas'ulu an habi alama min as-sa'il ko? Mal mas'ulu an habi alama min as-sa'il ko? Wani sai ya fassara maka da jahilci, sai ya ce ai wannan yana nufin annabi ya ce bai sanin za ta sha alkiyama ba. Sai ka ce to ai lafazin mal mas'ulu an habi alama min as-sa'il kwata kwata baya nuni zuwa ga ban sani ba. Abin da ya faɗa a lafazin, mai tambayar wanda ake tambaya bai fi mai tambayar sani ba. Yanzu misali sai ka tambaye ni, da Allah gobe yaushe, gobe wace rana? Na san ka sani. Sai in ce a to ai ban fi ka sanin gobe wace rana ba. Na ce ban san gobe wace rana ba kenan. Kaga ba inda karatun ya ba kenan. Sai ka ba wani lafazi lafazan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wataƙila zai kawo maka ayan Qur'ani wanda mun yi maganar ta satin da ya gabata ko? A na faɗin wa ma ayan wa ma taji nafsun ma za ta kasubu gada wa ma taji nafsun bi ayi ardin tamut. Na faɗin Allah madaukakin sarki abubuwan nan guda biyar wanda aya alqur'ani ta zana su. Inna Allah indahu ilmu sa'a. Wataƙila zai ce maka inna Allah indahu ilmu sa'a, sai ka ce eh, inna Allah indahu ilmu sa'a, ma ya sanar da annabi. Amma baya daga cikin ilimin da aka ce annabi ya sanar da al'umma. Wa nazul ghais ko Allah kaɗai ya san yaushe za a yi ruwa, in ana ruwan yaushe zai tsaya, adadi nawa za a yi ruwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana ce mishi ai roƙon ruwa ne kawai ya kalli sama ya ce ki zubar da ruwa. Ko in ruwan ya isa har ya fara ɓanna, za a zo a ce mishi a roƙi Allah ya tsaye da ruwan, zai ce ke sama riƙe ruwanki. Hawalaina la alaina ko alal akami wal ajbali wal ashjar. Da ya ce ruwan ya tsaya kuma shikenan. Ashara ila muzurin fasala musarmadan wa idramu maskal mai amsaka mulhama. A taƙaice dai duk wani abu da za a kira gaibi, to nasi zo gaya maka manzo Allah sallallahu alaihi ya jima da yin bayanin wannan abin. Har wanda za su ce maka hadisin sai da Aisha Allah ya kara mata yadda na cewa manzo Allah sallallahu bai ga Allah ba lokacin Isra'i, na wannan hadisin na sai da Aisha ko ka ce ra'ayin sai da Aisha, har su in suka ce annabi bai san Allah ba sun zama kafirai. Annabi bai san Allah ba misali wannan. Saboda haka dai sai ka tambaye su kawai meye gaibi. To a taƙaice dai wannan shine ƙarin bayanin da ba mu yi a cikin muqaddima rana ita yau ba. Allah ya datar da mu, Allah ya mana muwafaka. Za mu dakata a nan sai rana ita yau kuma in Allah ya kai mu sai mu ɗora daga inda muka kwana. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، الحمد لله رب العالمين.